ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الحكمة والفرقان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da sake haɗuwa a wannan shiri da muke karanta fiqhun Malikiya tare da ambaton wani ɓangare daga cikin dalilansu akan wasu masail. Sannan ba manta mana cikin littafin Al'izziya na babban malami Almanufi Almisri rahimahullah, wanda muna bayani akan musahabban sallah, sai lokaci ya halinsa, yanzu kuma za mu ci gaba insha Allah. Malai yake cewa al'ashira, wato musahabbi na 10, shine at-ta'minu sirran, shine yin faɗin amin amma ba a bayyana ba, a ɓoye. Wa huwa qawlu amin, shine mutum ya ce amin ba'da al-faraghi min al-fatihati, bayan mutum ya gama karatun Fatiha, bil maddi ma'a takhfif, tare da asalin jan madda, ka ce amin. Shine ka in ka ce a, ka ja madda kenan. Da ka ce amin, to ka yi takhfif saboda ba kai shadda wa mimun ba. Ba za ka ce in ka ce amina, to kana zai ma'anan zai canza. Ma'anan amina shine masu nufata, inda Allah ke cewa la tuhillu sha'air Allah wala shahr al-haram wala al-hadi wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-harama, cewa kar ku halalta wato cin zubar da jinin waɗanda, kar ku halalta zubar da jinin waɗanda suke nufatan masallaci mai alfarma domin yin aikin haji ko domin yin umara. To wannan shine ma'anan amin. Amma ka ce amin, to ma'anansa shine zai zo gaba insha Allah. Mala ce wa nunuhu madmuma, nunin da take jikin amina ba wai amina ba ne, aminu ne, aminu, aminu, ana mata dhamma alan nida saboda kira. Shi malam ya ɗauke shi a matsayin suna ne, wanda kuma abin da yake tabbatacce a gurin malaman lugha ba suna ba ne, suna ne na fi'ili amri, amma ba wai suna ba ne wanda yake suna. Haka yake amina, amina ba aminu ba. Amma shi malam ya bar shi a matsayin suna ne, ya ce kuma sunan sunan Allah ne. Shi ne ke cewa at-taqdiru ya aminu, ya ce ya aminu istajib du'a'ana, cewa ya bar shi daga cikin sunayen Allah. To kuma ba a samu a cikin sunna ko kuma a cikin, ba a samu a cikin Alkur'ani ko a cikin sunna cewa aminu daga cikin sunan Allah ba. Ina fata mun gane wannan. A kuma bisa ga ka'ida shine baka kiran Allah da wani suna ko ka bashi wata sifa sai abin da ya kira kansa da shi a cikin Alkur'ani mai girma, ko kuma abin da ya siffanta kansa da shi a cikin Alkur'ani mai girma, ko kuma a cikin hadisai ingantattu daga manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Shine walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzuna ma kanu ya'malun. Domin ce al-asma'u, al-asma'u kuma al din al-ahadiyya ce, saboda tana nuna cewa duk wani sunan da bai zo cikin Alkur'ani ba to ba a san shi ba. Ma'anar ahadiyya shine abin da yake an san shi tunda, shine ma'anar al-ahadiyya. To duk abin da bai zo cikin Qur'ani ba, ina ka san shi? Bai zo cikin sunna ba, ina ka san shi? Saboda haka duk abin da bai zo cikin sunna ba ko cikin Qur'ani ba, to ba a kiran Allah da shi, saboda Allah ya ce sunansa dai sanannu ne. Ba wani kuma abin da ke sananne sai a cikin Alƙur'ani mai girma, shine walillahi al-asma'u al-husna fad'uhu biha, kuma shi da su kadai za a kira shi. Saboda haka duk wani sunan da ka kira Allah da shi kuma ba sunansa ba ne, to bai halatta ka kira Allah da wannan suna din ba. Shine ma'anan fad'uhu biha. Wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i, kuma duk wani wanda ya rada wa Allah suna da ba sunan da Allah ya sa wa kanshi ba, to shi kuma ku rabu da shi, ku yi watsi da shi. Saboda haka Aminu ba sunan Allah ba ne, kuma abin da malaman lugha suka tabbatar, ko da alfiya ka ɗauka, yana cewa ma na ba an fi'lin ka shattana wa sah huwa ismu fi'lin wa kadha aw wahwa ma wa ma bi ma'na fa'alka amina kathur wa ghayruhu kawai wa hayhata nazur. Ma'anan amina kuma shine Allahumma stajib.
Allahumma istajib, bi ma'ana suna ne da yake nuni akan fi'ili amri, shine ya Allah ka amsa mana addu'an mu. Wannan shine abin da yake a cikin abin da shafi lugha da kuma abin da yake sananne a bakin malamai. Kusan dai ban taba ganin wannan magana ba a cikin littafin Izziya ba. To malam sai yake cewa wala yu'minu al-ma'mumu khalfa al-imami, cewa shi mamu kam ba zai ce amin ba yayin da liman yake karatu fil jahariya, a asalin jahariya, wato karatu a bayyane kenan, illa idza sami'a qira'atahu, sai dai in ya ji karatunsa. Abin nufi dai mamu zai ce amin yayin da ya ji karatun liman. Saboda me yasa ya ce mamu zai ce amin in ya ji karatun liman? Saboda hadisin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Malik ya fito da shi a cikin Muwatta, yana cewa idza qala al-imamu ghayri al-maghdubi alaihim wala ad-dallin faqulu amin. Cewa in kun ji limamin ku ya ce ghayril maghdubi alaihim wala ad-dallin, to ku ku ce amin. To sai yake nuna cewa idan mutum bai ji ya faɗa ba, zai ce amin din ba. Mun gane wannan? To wannan ita ruwaya ita ce riwayan da Ibn al-Qasim ya rawaito daga abin da ya shafi Imam Malik, wanda kuma galibi riwaya Ibn al-Qasim suna cikin Mudawwana, ita daga gurinsa aka ɗauke ta. Yake cewa shi mamu ba zai ce amin ba, abin da shi liman kai ba zai ce amin ba, liman ba zai ce amin ba, mamu ne kawai zai ce amin, kuma shi ma zai ce amin din ne a yayin da ya ji karatun liman. Wannan shine abin da Ibn al-Qasim ya rawaito daga Imam Malik a cikin Mudawwana, cewa kai liman kana cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai kai shiru, ko kuma mamu fa sai ku ce amin. Amma ya za ku faɗa amin din shine sirrin aboye. Wanda ce riwayan mene? Riwayan Ibn al-Qasim daga Imam Malik rahimahumullahu jami'an. Amma akwai riwaya ta mutanen Madina. Aka ce mutanen Madina su ne manya-manyan malaman Imam Malik, wanda wasu daga cikinsu ma akwai wanda suka zauna a matsayinsa lokacin da ya koma zuwa ga mahalicci subhanahu wata'ala, bi ma'ana ya rasu. To a cikinsu ne aka samu wanda ya zauna a kujeran Imam Malik, yana karantarwa irin karantarwansa, yana ba da fatawa irin ba da fatawansa. To madaniyun ɗin nan su ne jigajigan wato Malikiya bayan abin da shafi mutanen masu bin su, su ne mutanen Masar, wato abin da shafi su Ibn Qasim da su irin su Ashhabu da makamantansu. To su mutanen Madina su ne 'yan kusa-kusa da su aka fara, irin su Mutarrif, irin su Ibn al-Majishun, Abdul Malik Ibn al-Majishun, da kuma Ibn Nafi da Abu Mus'ab. To dukan su sarwaito daga Imam Malik cewa abin da ya shafi mamu zai ce amin, mamu zai ce amin, kuma zai faɗa a bayyane ne, kuma zai faɗa a bayyane ne. An fahimta ko? Kamar yadda dai hadisi ya zo tabbatacce akan haka, cewa idza qala al-imamu, idza ammana al-imamu fa aminu, cewa da mamu din da liman din da su ce amin. Idza ammana al-imamu fa aminu fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Haka Imam al-Bukhari ya fito da hadisi wanda yake ta'aliqan, yana cewa annabna Zubair ammana wa ammana man wara'ahu, cewa Ibn Zubair yana jan sallah a Makka, domin shine zama khalifa a garin Makka lokacin da asalin Muawiya ko kuma ɗansa Yazid ya rasu, ba a samu tabbacin wato waya khalifa ba. To shi ya fara zama khalifa kafin abin shafi Marwanul Hakam ya zo ya karɓi wato khalifancin da ƙarfi, ta zamo tana ƙarƙashin abin da shafi ƙarƙashinsa. To yana jan mutane a abin da ya shafi a garin Makka, an gane ko, sai ya ce amin a lokacin shine liman, su ma kuma su ce amin, hatta inna lil masjidi la lujja, sai an ji wato wani irin sauti mai maɗaukaki ya ɗaukaka a cikin masallaci ɗin. To wannan sai yake nuna cewa a liman zai ce amin, mamu ma za su ce amin. Kuma muka ce wannan ce riwayar Madaniyuna daga Imamu Malik, amma dai riwayar da take mashhuriya a mazhabinsa ita ce riwayar Ibn al-Qasim, wanda kun san cewa inda Malikiya suke koda suke abin nan Kambama wato riwayar Ibn al-Qasim kusan babu abin da yake shiga gabanta, musamman a gurin malaman fiqhu mutanen Maghrib, wato mutanen Shanaqida kenan da mutanen Tunis da irin su Jazair, wannan suna fifita a wannan riwaya din. Saboda haka maganganu ne guda biyu, duk wanda mutum ya ɗauka yayi akwai adilla, akwai dalilai akai, bai shiga cikin abin da shafi laifi ba. Malam ce alhadiyata ashar, wato sunna ta ko ay mustahabi na 11. Malam ce wal qunutu, da yin alqunutu fi subhi, a sallan asuba, faqat, kawai, bi ma'ana sallan asuba kadai ake mata addu'an alqunuti a gurin malaman Malikiyya. بعد الفراغ من القراءة في الركعة الثانية قبل الركوع سرا. Malace bayan ka gama karatu a raka'a ta biyu kafin kuma ka yi ruku'i, ana yin ta ne kuma a ɓoye. A menene alƙunuti? Shine wani addu'a ne da ake karantawa a cikin wato sallan asuba a ɓoye kafin a abin da shafi a yi ruku'u. Me yasa aka ce za a yi shi a ɓoye? Saboda an yi ƙiyasinsa ne akan sauran addu'o'i na cikin sallah, kamar wato addu'an tahiya da kuma addu'an da ake a cikin sujada da cikin ruku'u, dukkan su ana yi a ɓoye ne. To wannan ita ma addu'a ce, saboda haka ya dace a yi ta a ɓoye. An fahimta ko? Malaman Malikiya me yasa suka ce yin ƙunutun nan a cikin wato sallan asuba sunna ce? Akwai hadisai da suka zo cewa Annabi sallam yana yin alƙunuti a cikin sallan asuba. Daga ciki shine hadithin da ya zo daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu cewa lallai an tambaye shi, a ƙanatan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fi subhi, shin Annabi ya yi alƙunuti a sallan asuba? Qala na'am, ya ce lallai tabbas Annabi ya yi alƙunuti. To wannan hadisi dai tabbatacce ne, tunda hadisi ne ya zo cikin Sahih Bukhari, sa'annan kuma da ma wasu wato littattafan sunna ɗin wanda ba waɗannan ba. Sa'annan ya sake zuwa daga Anas ɗin ma har ila yau, wanda shi kuma hadisin yana cikin Sunan Daraqutni da kuma Sunan Baihaqi, wato Sunan Kubra kenan, da kuma waɗansu daga cikin littattafan sunna wanda ba waɗannan ba. Kuma shi Al-Baihaqi a cikin wato Sunan Kubra ce sahihun sanadu thiqatun ruwatu, cewa hadisin dai ingantacce ne sanadinsa, kuma marawaitansu ma wato tabbatattu ne wanda an yarda da su. Imam Nawawi ya sake cewa alhadithu sahih, cewa hadithin ingantacce ne, rawahu jama'atun min al-huffazi wa sahahuhu, cewa da yawa daga cikin mahaddata hadisan Annabi wanda aka yarda da su sarawaito wannan hadisin kuma sun inganta shi. Daga ciki akwai Abu Abdullah al-Balkhi da kuma Al-Hakim da Al-Baihaqi. Wane ne wannan hadisin? Yana cewa ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fil fajri hatta faraqa ad-dunya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana alkunuti a sallan asuba a har sai da bi mana haka har ya bar duniya bai bari ba. To wannan sai ke nuna cewa tunda Annabi ya ci gaba da yin sa bai bar duniya har bar duniya yana yi, to wannan sai nuna cewa kenan wato yana cikin ayyukan da aka yarda da su a cikin sallah, wato ko dai ka ce sunna ko mustahabbi. To malaman Malikiya suka ce mustahabbi ne mutum ya karanta wannan alkunuti din. Ibn Abdul Barr yana cewa ukhtulifa fi qunutul fajri an Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali, cewa an samu saɓani kan kunutin da ake a sallan asuba daga wannan khalifofi guda hudun nan, Abubakar da Umar da Uthman da Ali. A faruya anhum alqunutu wa tarku, an rawaito daga gare su cewa sun yi kunuti, sannan an rawaito cewa ba sa kunuti a sallan asuba. Ibn Abdul Barr ya ci gaba da cewa wal aktharu an Umar, abin da yake mafi yawa daga Umar shine annahu kana yaqnutu fi subhi, cewa ya kasance yana alqunuti a sallan asuba. Ruya anhu min wujuhin muttasila siha, an rawaito hakan daga gare shi a fiskoki wanda suke wato Ingantattu wanda sun isa har zuwa gare shi, babu wani ƙura a kansu. Saboda haka malaman Malikiya abinda suka ɗauki alƙunuti ɗin nan shine addu'a wanda yake mutum zai yi kafin ya ruku'u. Addu'an nan suka ce ba wani addu'a ne na musamman ba, amma dai mafi ingancin wanda aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait. Wannan hadisi da wannan siga ya zo abin da ya shafi a cikin maganan qunutul wutr. Qunutul wutr ne shine abin da ya fi inganta, cewa ya zo cikin qunutul wutr. Wa asahhu ma warada annabi sallama ma rawahu al-Hasan bin Ali fi qunutul wutr, qala allamani rasulullah kalimatin aquluhunna fil wutri, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ilmantar da shi waɗansu kalmomi da zai na faɗin su yayin da zai yi kunuti na wutri. Sai ce Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayt tabarakta rabbana wa ta'ala. A wata riwaya min tariq Ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqnutu bi hadha ad-du'a fi salati as-subhi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin addu'a, yana karanta wannan addu'an a sallan, wato al-qunuti na sallan asuba. Wancan ya zo da cewa wuti yawa, sannan akwai wanda ya zo kuma cewa wa fi wuturin laili, yana kuma karantawa a wuturi na sallan dare. To duk dai wannan hadisi ya haɗa su gaba ɗaya, wanda shi kuma wannan hadisi wato Albayhaqi ya fito da shi cikin Sunan Al-Kubra. Ya zo a cikin Mudawwana da sanadi mai rauni daga cewa Jibrilu ya ilmantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'an alqunuti, shine ce masa Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa nakhna'u laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuruk Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmatak wa nakhsha 'adhabak wa nakhafu 'adhabak aljid inna 'adhabaka bil kuffari mulhiq. Wannan shi ya zo cikin Mudawwana, saboda haka shine abin da yake mu'tamad a gurin malaman Malikiya, cewa idan mutum zai kunuti na sallan asuba abin da zai karanta kenan. Lafazinsa shine Allahumma inna nasta'inuk, ya Allah muna neman taimako da kai kuma muna neman taimako a gurinka. Wa nastaghfiruka, ya Allah muna neman gafaranka. Wa nu'minu bika, ya Allah muna mun imani da kai kuma muna ƙara imani da kai ya Allah. Wa natawakkalu alayka, ya Allah muna dogaro a gare ka. Wa nuthni alayka alkhaira kulla, kuma muna jingina maka duk wani alkhairi gaba ɗayansa. Nashkuruka, muna gode maka. Wala nakfuruka, ba ma kafirce maka. Wa nakhna'u laka, sannan muna barin duk wani abin da yake wato ba kai ba, muna komawa zuwa gare ka. Wa nakhla'u, sa'annan wa nakhna'u laka, muna kankan da kai gare ka. Wa nakhla'u, muna kawar da duk wani abin da ba kai ba, mu bauta maka kai ɗayanka, subhanaka wa ta'alaita. Wa natruku man yakfuruka, sannan muna kafirce ko muna ƙyale, muna fita sha'anin wanda ya kafirce maka. Allahumma iyyaka na'budu, ya Allah gare ka muke bauta, mu kai kaɗai muke bautawa. Walaka nusalli wa nasjudu, ya Allah mu kai muke sallah kuma mu kai muke sujada. Wa ilayka nas'a wa nahfidu, kuma gare ka muke tafiya, muke kaiwa da komowa domin bauta maka. Narju rahmataka, muna kwaɗayin rahamanka. Wa nakhafu azabaka aljidda, kuma muna tsananin wato tsoro na azabanka. Inna azabaka bil kafirin mulhiq, cewa lalle azabanka nan fa tabbas wato makoman kafirai ne. To wannan shine ma'anansa a taƙaice, shine abin da ake karantawa kafin a yi ruku'u. Wanda ya fara sanya a sanya ruku'u, a sanya shi kafin ruku'u shine Sayyidina Uthman. In ba haka ba, hadisin da ya gabata na hadisin Anas cewa da aka tambaye shi Annabi yayi alqunuti a sallan asuba, ya ce eh. Faqila lahu, sai kaje da shi aqanata qabla ruku', shin qabla ruku'u ne ko kuma fa aw ba'da ruku'u, ko kuma a bayan ruku'u ne? Qala, sai ce ba'da ruku'i yasiran, cewa yayi bayan ruku'u kaɗan. Amma malamai suka ce wanda ya fara sanya mutane su da sanya alkunuti na sallan asuba abin da ya shafi kafin a yi ruku'u shine Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Yayi haka ne kuma ta fiskan ijtihadi. Me yasa? Hatta yudrika nasu ar-raka'a, saboda Wa wanda suka zo suka riski sallah a raka'an ƙarshe ɗin nan, a su koda sun samu ana alkunuti suka zo suka shiga, to kin ga kaga su riski wannan raka'an kenan. To wannan shine wato hikima da yasa shi Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya wannan ijtihadi. Malai yake cewa a thaniyata ashar, wato mustahabbi ta 12, addu'a ba'da tashahhud athani. Addu'a ba'da tashahhud athani shine mutum ya addu'a bayan ya gama tahiya ta biyu. Bayan ya gama tahiya ta biyu, wato tahiyan da daga ita he sallama, to ana so mutum yayi addu'a saboda gurare ne na yin addu'a. Malamai suka ce duk wani addu'a da ya zo na mas'ala da aka ce dubar sala, aka ce a ƙarshen sallah, to ana nufin wannan wurin ne. Saboda Annabi cewa yi a farko mutum in yayi tahiyya, wato ya karanta karatun tahiyya, sa'an nan ya yi addu'a, sa'an nan ya yi salati wa Annabi. Wannan salati wa Annabi mun wuce a baya cewa sunna ne. To wurin da wannan zaman da ake dan a yi salati wa Annabi shi ma sunna ne. To bayan salati wa Annabi akwai addu'a. To shi wannan addu'an shi kuma mustahabbi ne. Zaman da ake dan a yi wannan addu'an shi ma mustahabbi ne. An fahimta ko? To sai Annabi ke ce thumma liyakhtar min ad-du'a ajaba. Sannan bayan mutum yayi tahiyya, yayi salati wa Annabi, sai Annabi ya ce sannan ya zaɓi wato addu'an da ta ƙayatar da shi ya yi ta. Shi yasa malamai suka ce duk sauran wato addu'o'i da suke zuwa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya yaqulu fi duburi salah Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, malamai suka ce wannan ana ajiye shi ne a ina? A ƙarshen wato sallah kafin a yi sallama. To wannan musahabi ne mutum ya addu'a. To ala kulli hal dai ba dole ma sai wanda yake ma'thuru, ko addu'a ce kawai kaji zaka yi, Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar, Allahumma aslih a'immatana wa wulata umurina, Allahumma inna nas'aluka alkhayra kullahu wa na'udhu bika minash sharri kulli. To duk wannan idan mutum ya yi shi, to wannan ya dace sosai saboda nassin hadisi ne. Malaci a thaniyata ashar, wato sunna mustahabi ta 13, a thalithata ashar, mustahabi ta 13, wa taqdimu yadayhi hina yahwi bihima lis-sujudi. Ana so mutum ya gabatar da hannayensa kafin gwiwoyinsa ala rukbatai, bai wana kafin ya sanya gwiwoyinsa a ƙasa, to ana so hannayensa su fara zuwa ƙasa. An fahimta ko? Wa taqdimu rukbatayhi ala yadayhi inda al-qiyam. Amma yayin da mutum kuma zai tashi, to ana so ya fara gabatar da mene? Gwiwoyinsa na ƙafa, ya fara miƙewa, sannan hannunsa kuma sai ya dafa ƙasa da shi, sai ya zama abin da zai bar a ƙasa na ƙarshe a jikinsa shine mene? Shine asalin tafukan hannunsa guda biyu. An fahimta ko? Abin nufi dai ba zai tashi kamar da wasu ke cewa zai tashi akan cinyoyinsa ba ko akan gwiwoyinsa ba. Zai tashi ne wato yana mai dogara akan hannayensa guda biyu. Wannan saboda aiki da zahirin hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu cewa idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir wal yuqaddim yadayhi qabla rukbatay, cewa idan mutum zai sujada to kada ya duka yana yin sujada kamar yadda wato abin da ya shafi raƙumi yake dukawa idan zai zauna. Ana so mutum ya gabatar da hannayensa kafin gwiwoyinsa. Wannan shine nassin hadisin Abi Hurairah, kuma hadisi ne ingantacce. Malai yake cewa wa aqdul khinsar wal binsar wal wusta. Ana so kuma mutum yayin da ya zauna zai yi karatun tahiya, a yawa ya zauna zai yi karatun tahiya, to ana so ya naɗe hannunsa ƙarama, yatsansa ƙarama da kuma yatsarsa mai bin ƙaramar, wato albinsar kenan, wal wusta da kuma yatsarsa yar tsakiya, min al yadul yumna, daga hannunsa na dama, maddan as-sababa, sai ya miƙe sababa, wal ibham, ya kuma miƙe wato yatsarsa da ake kiranta babbar yatsa, ita ce al ibham, fi tashahhudain, yayin da zai yi wannan tahiya guda biyu ɗin nan. An fahimta ko? Wa yuhariku sababa, ana so kuma mutum yana motsa, yana karkada yatsansa wacce take manuniya. Ya zai karkada ta? Sama ƙasa ko kuma hagun da dama.
Malaman Malikiya suka ce hagun da dama, bi ma'ana haka kenan. Kenan a mutum zai riƙe hannun ne ba a kife ba, zai riƙe hannun a abin da shafi a kaman kace a tsaye, to amma sai ya dunkule shi, sai yana yin hagun da dama kenan, sai yana hagun da dama. Wa ya'taqidu bil isharati biha, amma in bai karkada yatsan ba, kawai sai ya batta yi ishara da ita, to zai kudurce a cikin zuciyarsa ma'anan haka annaha matradatun lishaitan, cewa fa tana wato bulaliya ce wacce take koran shaiɗan. Wa yabsutu al-yusra, ana so kuma a wannan yanayi in zai tahiya, wato in ya zaman tahiya, to ana so ita kuma hannun haguna ita kuma dai shimfiɗa ta ne kawai akan cinyarsa, ba zai ko motsa ta ba. Malam ce arabi'ata ashar, wato musahabi ta 15, musahabi ta 14, wad'ul yadaini ala rukubataini fi ruku, cewa mutum ya ɗora hannayensa guda biyu akan gwiwoyinsa yayin da zai ruku'u. Wannan musahabbi ne, an fahimta ko? Ya zo cikin sunna cewa manzala yana ɗora wato hannayensa guda biyu akan gwiwoyinsa yayin da zai ruku'u, kal qabidu alaihi ma, kai kace yakan kama su ne ma. To haka ake so, wato cikakken ruku'u kenan, an fahimta ko? Khamisata ashar, ta 15, wad'uhuma hadwa udhunayhi aw qurbahuma fi sujud. Ana so mutum ya sa hannayensa guda biyu ɗin nan su yi daidai da kunnuwansa ko kuma kusa da hakan yayin da zai yi sujada. In ka yi sujada ɗin nan, to ba a so mutum ya tattakure, ana so mutum ya wawware gaɓoɓinsa ta yadda abin da shafi a hammatansa zai yi nesa da abin da shafi kuiɓinsa, kamar yadda asalin kuiɓinsa kuma zai yi nesa da gwiwansa. Haka ake so ya wawware, in ba dai ta mace ba ne. Namiji ana so ya wannan wawwarewa din, kuma ba a so ya wuce iyaka, bayan da wani da ga wasu na yi kamar mutum zai kwanta ba, ko kuma kamar mutum zai miƙe ba. Ana so ya zama daidai wa daida, an fahimta ko? Sadisata ashar, malace na 15, a na 16, wa mujafatun rajuli fi sujudi baina rukubatayhi. Yawwa, idan namiji ne ke sallah, to musahabbi ne ya wawware abin da ya shafi a gwiwoyinsa da kuma abin da ya shafi baina rukubatai, wawware tsakanin gwiwansa da abin da ya shafi cinyansa da kuma kwiɓinsa, wa baina mirfaqaihi, da kuma abin da ya shafi mirfaq ɗinsa, shine wato damatsunsa, yawwa, wajen baihi, da kuma abin da shafi gefensa, wa baina fakhidaihi, da kuma tsakanin abin da shafi a cinyoyinsa. A cinya ana so ta yi nesa da abin nan kwiɓin mutum, kamar yadda ana so hannaye su ma su yi nesa da mene, da kwiɓin mutum. Haka ake so mutum ya wawware, ba a so mutum ya matse ya takure. Idan mutum ya zo tashi daga sujjada, a malaman Malikiya suka ce ba sunna ba ne ya jalsatul istiraha, ba sunna ba ne ya yi jalsatul istiraha, saboda sun ɗauki wannan jalsa ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ne yayin da ya buƙaci yin haka ɗin, saboda suka ce wato ya yi ta ne saboda rauni sallallahu alaihi wasallam ana abin da shafi na girma. In ka lura da mutane waɗanda suke fama da abin da shafi tsufa, bi ma'ana sun kai shekara 60 haka, to da ga wani lokacin su zo tashi sai su ɗan tsaya tukunna sai su tashi. To suka ce yayi ne saboda buƙata, ba wai don sunna ba, an fahimta ko? Ayyukan Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam sun kasu kashi biyar. Akwai wanda yake yi saboda al'ada, akwai wanda yake kuma saboda wato ɗabi'a ta ɗan adam, akwai wanda yake kuma don ya sunnanta a yi koyi da shi, akwai wanda yake yi don ya yi bayanin abin da a Allah subhanahu wata'ala ya kawo umarni a yi shi a cikin Alkur'ani, akwai kuma wanda yake yin sa sudufatan, bi ma'ana ba ta ittifaqan, ba tare da yayi nufata ba. To kowanne da hukuncinsa, kowanne da hukuncinsa, ba a abin nan ba a hukunci ɗaya suke ba. Wannan watakila nan gaba idan bayani ya biyo take za mu faɗaɗa bayani akai insha Allah. Saboda haka su malam Malikiya ba su ɗauke shi sunna ba, ya an fahimta ko? Saboda haka ba za ka yi shi a cikin sallah ba. Kuma suka ce wato wanda suka rawaito sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su rawaito shi ba, sai nuna cewa Ba sunna ba ne, da a ce sunna ne wanda ake dindindin, da lallai hakika wannan sahabbai da su rawaito. Amma dai akwai malaman da suka ɗauka cewa sunna ne, kamar malaman Shafi'iyya sun ɗauki wannan suna aiki da shi cewa sunna ne daga cikin sunnonin sallah. Sannan ya zo cikin hadisin Malik ibn Huwairith. Sabi'ata ashar, wato mustahabi ta 17, wa takbiru inda shuru'i fi af'ali salah, cewa mutum ya yi kabbara ya ce Allahu akbar yayin da zai fara wato aiki daga cikin ayyukan sallah. Ba na nufin sai kai abu ne, wato yayin da mutum yake so yi ruku'u, to ana so kafin ka yi ruku'un ka kama gwiwanka ka gama kabbara din. Yayin da mutum zai duka zuwa ga sujada, ana so yayin da ya fara dukawa din sai ya kabbaran kafin ya karasa ya gama kabbara, ba wai sai ya yi sujudan zai yi kabbara ba. Haka ba wai sai ka taso da ka yi kabbara ba. To ana so dai ka fara kabbaran yayin da ka fara a wannan wato ciruwa din zuwa ga wani aiki. Ana yi dama ana faɗa ne tsakanin aiki da aiki, tsakanin rukuni da rukuni. To ba a so ka faɗe shi kafin haka ko kuma bayan haka. An fahimta ko? Shi ma ce wa takbiru inda shuru'i, yayin da mutum ya fara wannan ciruwa din fi af'ali salati, cikin ayyukan sallah, illa fi takbiratul qiyami, amma banda kabbaran da ake yayin da za a miƙe zuwa raka'a ta uku a sallah mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu kenan. Min ithnatayn fa innahu yukabbiruha ba'da ma yastawi qa'iman. Amma wannan hali kam ana so mutum ya faɗi kabbaran bayan ya miƙe ya tsaya cik, wato a tsaye zai faɗi wannan kabbaran. Kenan duk kabbarorin sallah ana faɗin su ne yayin da ake ciruwa zuwa ga wato rukuni, daga rukuni zuwa ga rukuni, in ban da kabbarori guda biyu su ne ake faɗan su a tsaye. Ita ce kabbaran harama da kuma kabbara ta wato kabbaran da mutum idan ya tashi zuwa ga raka'a ta uku, to wannan shi ma zai faɗa ne a tsaye. Thaminata ashar, at-tawarruku. Me at-tawarruku fil julusain? Wato ana so mutum ya tawarruki yayin da zai zama guda biyu ɗin nan, duk zama guda biyun da na farko da na biyu duk tawarruki zai yi. Wa baina sajdatain, haka in mutum ya zauna tsakanin sujada guda biyu shi ma tawarruki zai yi. To ya kamata mu san meye tawarruki. Malam sai ce wa huwa, shi ma'anan tawarruk, an yufdiya bi warikihi al-aysar, sai mutum ya sanya ɓangaren wato mazauninsa na ɓangaren haguna a ƙasa. Mazauninka na ɓangaren haguna ana so ka sanya shi a ƙasa. An fahimta ko? Wa yukhrija rijlaihi jami'an, sai mutum ya fito da wato ƙafafuwansa wajen dunduniya kenan, ya fito da su gaba ɗayansu min janibil aisar ta min janibil ayman, ta ɓangaren dama. An fahimta ko? Wa yada'u kaffaihi ala fakhidaihi, sai mutum kuma ya ɗora abin da ya shafi tafuffukan hannunsa guda biyu bisa ga abin da shafi cinyansa. Abin da dai iyayenmu suke dattawa za ga suna yi, to wannan shine sunna a gurin Malikiya gaba ɗaya, duk wani zaman sallah haka ake yi. An fahimta ko? Yayin da su kuma abin da shafi Hanafiya suka ce zaman sallah gaba ɗayanta ana yin iftirash ne. Ma'anar iftirash shine ka shimfiɗa ƙafarka ta haguna sai ka zauna a kanta. An fahimta ko? A sauran bayanin kuma kamar yadda Malikiya suka faɗa. Sannan ƙafarka wato tafin wajen yatsunka shi kuma za ka lankwasa shi sai zama yatsunka suna fuskantar alƙibla. Yatsunka na dama kenan, yatsun ƙafanka na dama sai ka lankwaso su haka kenan, sai zama kana suna fuskantar alƙibla. To haka dai su kuma malaman Hanafiya, afuwan Hanabila, suka ce duk wani zama wanda idan ka yi, idan ya zama cewa wannan zama ɗin, bi ma'ana duk wani zama na farko da za ka yi shi a cikin sallah, to wannan za ka yi iftirashi ne. Yayin da kuma zama na biyu shi kuma za ka yi abin da ya shafi wato a tawarruk ne. Su kuma Shafi'iyya suka ce duk wani zaman da daga shi sai sallama, to za a yi tawarruk ne. An fahimta ku? Haka dai malamai suke saɓani, kuma dukansu an kafa hujja da hadisai guda uku kacal, kuma ga shi haka ya kawo wannan saɓani din, gwargwadon abin shafi fahimtar mutum, gwargwadon abin shafi wato ƙarfin fiƙihunsa, gwargwadon saninsa da hadisan Annabi da kuma fahimtansu da kyau, gwargwadon abin shafi ƙarfin fiƙihunsa. Allah ka ganar da mu, Allah ka fahimtar da mu. Tasi'ata ashar, wato musahabi ta 19, Ko da shi ya kamata mu tsaya a nan, sai mu tashi a musabi ta 19. Allah subhanahu wa ta'ala ya tadda mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.